Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam shekara
Sauti baya yi?
447, wanda ya daidai da 7 ga watan March shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatu Alƙur'ani mai girma, Suratul An'am. Jiya mun karanta aya, an fara fassara ta, sai karatu ya koma addu'a. Za mu fara daga ayan da muka tsaya jiya. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haka Allah subhanahu wa ta'ala yake wato sanya wasu sashin azzalumai su zama majibinta lamarin wasu sashi saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Ko da yake wasu malamai sun fassara fassara daban. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun, suka ce wato haka Allah subhanahu wata'ala yake daura wasu sashin azzalumai akan wasu. Wato Allah ya bar azzalumai su dinga karo da junansu, wasu sashin su suna danne wasu sashi saboda abin da suka kasance suna aikata, kamar dai addu'an nan da aka ruwaita sananniya, Allahumma shghil adh-dhalimina bidh-dhalimina wa akhrijna min bainihim salimin. Wato Allah subhanahu wataala ya shagaltar da azzalumai da azzalumai. Wasu malamai suka ce wato wannan ayar tana nuna mana cewa Allah baya naɗa shugabanci ya sa azzalumai su zama shugabanni sai idan talakawa azzalumai ne. Idan kaga azzalumai sun zama su ne shugabannin mutane, to talakawansu ma azzalumai ne. Saboda wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'd, haka Allah yake sa azzalumai wani sashin su su shugabanci wani sashi. To idan ka gana zalunci, in ka zo gari kaga talakawa suna tsayar da adalci, to baka bukatan ka tambayi yaya shugabanninsu. Haka in kaga talakawa azzalumai, baka bukatan ka tambayi yaya shugabanninsu. Da haka suka ce idan ma kuna son shugabanninku su yi adalci, su zama masu gaskiya, su zama masu amana, masu riƙe maku amananku, to kawai ku akan kanku ku riƙe amanan junanku. Idan kuka riƙe amanan junanku, to Allah ba zai taɓa barin azzalumai su zama su ne shugabanninku ba. Amma idan mutane suka zama kamar yadda yake a cikin wannan asarin, duk da bai inganta ba, amma wannan ayar da wasu ayoyi da wasu hadisan daban suna tabbatar da ma'anan wannan hadisin, gwargwadon yadda kuke, gwargwadon yadda za a sanya maku, kama ta kununa ko hasaba ma ta kununa yuwalla alaikum. Allah Ubangiji ya kare mu. Bima kanu yaksibu. Ya ma'sharal jinni wal insi.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. يا معشر الجن والإنس, Allah ya ce ya ku aljannu da mutane, alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo maku daga cikinku, yaqussuna alaikum ayati, suna karanta maku ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, Kuma suna muku gargaɗi akan haɗuwa da Allah subhanahu wataala a wannan ranar, wata ranar tashin kiyama. Qalu shahidna ala anfusina, suka ce mun yi shaida akan kawunanmu cewa duk abin da muka aikata lallai muna shaida cewa mun aikata. Wa gharratumul hayatud dunya, kuma rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, kuma suka yi shaida akan kawunansu cewa lallai sun kasance kafirai. A nan ya ma'asharal jinni wal ins, ya ku aljannu da mutane, alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni ba zo muku daga cikin ku ba? Malamai sun yi ta magana, dama akwai manzanni ne a cikin aljannu? Dama ana aikowa aljannu manzanni ne? A ƙauli mafi rinjaye shine cewa aljannu ba manzanni a cikinsu, aljannu ba manzanni a cikinsu, sai dai waɗanda suka ji saƙon manzanni su koma su karantar da jama'ansu, kamar yadda yake suratul Ahqaf ko wa in sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirin. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. Ko ya قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. To wannan aikin su je su ji saƙon manzanni su koma cikin jama'ansu suna masu gargaɗi yasu yasu, domin shi aljani a ɗabi'ansa tsarkinsa bai kai manzo ya shigo a cikinsa. Kuma wannan hikimar Allah ne, manzannin Allah sai dai kawai daga cikin mala'iku da mutane su ne makaminsu da tsarkakansu yake kaiwa yanda Allah zai iya ɗaukan manzanni. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓen manzanninsa ne daga cikin mala'iku da kuma cikin mutane. Amma banda su babu wanda nagartansu ya kai a iya samun manzo a ciki. Wannan kuma baya nufin cewa dukkan mutane sun fi dukkan aljanu. Sai a sami aljani mumini ya fi wani mutum wanda ba. Ana nufin dai jinsin ne, wato fifiko irin na jinsi. Cewa jinsin mutane, amma ba haka ba ma ai shi ɗan adam ma a wasu sassa ma ya wato sifan da Allah ya sifanta shi innahu kana zaluman jahulan ɗin nan, zaka samu cewa wato sifa ce mai tabbata. Akwai wuraren da zaka ga har dabba ma ya fi ɗan adam, har dabba ma ya fi ɗan adam. Dabba baya zuwa wa bukatansa na gariza, na jinsi, sai a lokacin da yake bukatan yaɗuwa. Dabba in ya kashe abin farautansa, ba abin da yake ci a ciki sai yake ɗauka a ciki sai gwargwadon bukatansa, ragowan kuma ya barwa sauran dabbobi kowanne gwargwadon bukatansa, har da tsutsa da kuda, ya barwa kowa abin da shi ma zai zo ya samu a ciki, saboda wato rashin jasha, rashin handama, ba ya da handama irin na ɗan adam. To amma jinsin ɗan adam babu shakka abin fifitawa ne akan sauran ajnas. To amma Allah ya ce ya ma'asharal jinni wal insi alam yatikum rusulun minkum, shin manzanni ba zo muku daga cikin ku ba? To kuma gashi an ce babu manzanni daga aljannu. Malamai suka ce a'a, wannan ana nufin daga cikin tarin ku gaba ɗaya, ba ana nufin manzanni daga cikin aljannu da manzanni daga cikin mutane ba. Kamar dai yanda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Rahman, yakhruju minhum al-lu'lu'u wal marjan, yakhruju minhum al-lu'lu'u wal marjan. Lu'lu'u da marjan yana fita daga wannan marajal bahrain din, daga wannan kogunan guda biyu. Alhali kuma lu'lu'u da marjan ba a samun sa a kogi mai zaki, ruwa mai daɗi, sai a ruwa almalih mai gishiri. To amma kuma kaga Allah ya ce yakhruju minhuma, saboda ana magana iltiqa'in su ne da tarayyan su, to shikenan daga cikin daukacin su gaba ɗayan su Allah yake fitar da waɗannan. To haka kuma daga cikin ku gaba ɗaya Allah subhanahu wataala yake aiko da manzanni. Sun yi saɓani har yanzu cewa su manzannin mutanen ana aiko su har wajen waɗanda ba mutane ba, wato manzanni mutane ana aiko su wajen aljannu su ma, Maganganu da yawa, mafi yawa sun tafi akan a'a, manzo mutane ana aiko shi wajen mutane ne, ba aiko shi wajen waɗanda ba mutane ba, in ban da sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kan a ɗaukacin malamai sun tafi akan cewa Ibnu Abdul Barri ma, Abu Umar, ya nakalci ittifaki, ya ce an yi ittifaki cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an aiko shi zuwa ga mutane da aljannu ne gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa sallam. Yaqussuna alaikum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hada, kuma suna maku gargaɗi, suna tsoratar da ku. Duk da aikin manzanni ba tsoratarwa ba ne kawai, aikin manzanni albishir ne da tsoratarwa, albishir da tsoratarwa. To amma a nan an ambaci a tsoratarwa, ba a ambaci albishir din ba, saboda ana magana da kafirai ne daga cikin mutanen. Ko wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. To tunda kafiran ne, to kaga su maganar janibin tsoratarwa shine abin fifitarwa a cikin magana da su akan janibin albishir. Qalu shahidna ala anfusina, sai suka ce mun shaida, mun yi shaida akan kawunan, wato ba mun yi wa kanmu shaida ba, mun yi shaida akan kawunan a cewa wato nan Allah subhanahu wata'ala saboda talakar kudransa, saboda isan kudransa, kuma da yake ranar tashin kiyama ranar gaskiya ne, ranar ne ba ka buƙatan wani ya zo ya maka shaida, kai da kanka ne za ka yi shaida akan kanka a abin da ka aikata. A al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Allah subhanahu wata'ala zai rufe bakunansu, ya ce hannaye da ƙafafu da gaɓoɓi su za su yi magana a wannan rana. Magabata su wannan ayoyin sun karanta su kawai, amma mu a zamaninmu an fara hararo wannan. Ko kaga ko da ma maganan bebaye shi kadai, maganan kurame shi kadai ya nuna maka ashe a wancan zamanin babu maganan kurame, amma sai gashi yanzu kurma zai iya magana har infial, watan abin da ya fi wahala, ya riƙa bayanin emotions da sauran waɗannan abubuwan duk da hannu, kuma ya gane kusan gaba ɗayan abin da kai za ka gane. Ko ya sa hannu ya karanta abu ya gane, ya yi magana da hannu. To kaga wata kallimuna aidihim. To banda kuma abin da ya shafi basma ta hanyar alamomin hannu, yadda ake gane abubuwa, jami'an tsaro ba ma su buƙatuwa zuwa ga ɗaukan statement na baki da sauransu, shaidar da suke samu ta hanyar basamat na gaɓoɓin ɗan adam ya fi tabbatar da wato tabbatuwar laifin mai laifi har akan abin da zai faɗa, da kuma asarir ɗin shi, infial ɗin shi, yaya idanunsa suke lokacin da yake, ya gaɓoɓinsa, jijiyoyinsa, ya kaza, waɗannan abubuwan. To kuma dan Allah ya ce tukallimu, shi alkalamu ma'allahi ba dole sai ka ɗauke shi irin alkalamu, wato magana tare da irinka ba. Inda iri na ne magana ana yi da harshe ne da harufa, amma magana da Allah subhanahu wataala to ana yi da kowane irin gaba ne. Duk da ba shakka Alƙur'ani wasu ayoyi sun nuna cewa ba za su yi magana ba, ko ba za a tambaye su ko wala yusalu an dhunubihim mujrimun, ba za a tambaye su ba, wannan masu laifi ranan ba za a tambaye su ba. Wasu ayoyi kuma sun nuna cewa za a yi tambaya. Wasu ayoyi sun nuna za su yi ƙarya su ce ma Allah subhanahu ta'ala su ba su aikata ba, wallahi rabbina ma kunna mushriki. Wasu ayoyi sun nuna wala yaktumuna Allah haditha, ba su iya ɓoye wa Allah wani zance da sauran makamantan waɗannan. To malamai sun yi maganganu da yawa, suka ce ai ko a yanzu a irin conviction irin namu na duniya, ai abin da yake faruwa kenan ko idan mutum aka kama shi daga kamawa da farko, kafin ya san bayanan da aka tattara a kansa, Kafin ya san irin bayanan da ake da su a kan shi, in an yi abu zai ce ba a yi ba, ba a yi ba, ko shi bai aikata ba. To amma aka fara fito masa da bayanai, aka fara fito masa da bayanai, to sai ya saki jiki ya faɗi gaskiya. Ko ya san cewa in ma da yana niyan ɓoye wani abu, ko yanzu akwai wani interview da yake ta yawo a wani, ko wani ɗan Nigerian nan da wani ɗan jarida Balarabe, ko wanda da farko kila bai san cewan an san abubuwan da za a tambaye shi akai ko ake tambaye shi. Da farko ana tambayar cewa ba a yi ba, amma daga baya da ya gane yana hannun mai tambayan nasa. Wannan fa ɗan adam kenan da ɗan uwansa ɗan adam, balle Allah subhanahu wata'ala wanda yake da littafin da la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira, wa wajadu ma amilu hadira. Za su sami duk abin da suka yi ga nan an nade shi a aikace, gashi a gaban su, kamar da yadda aka yi ma wannan mutum, ni ban ce ba, ni ban ce ba, to gashi rana kaza ga ka kana cewa, ko ga ka kana cewa ban ce ba, ban ce ba, ga ka kana cewa. To kaga wa wajadu ma amilu hadira wala yaslimu rabbuka ahad. To haka duk abin da bawa ya aikata, kuma wannan ɗabi'an ɗan adam ne, ɗabi'an ɗan adam ne. Abin da ya faru daga wata ɗaya zuwa yau, kowanne daga cikin mu, in ba dan rahmar Allah, in ba dan rahmar Allah ba, da za a tsare shi a ce kayi kaza, kayi kaza, zai ce san bai yi. Ko kamar irin masu yin wasu abubuwa da wayoyi, sai su delete, su share, suna zaton ya tafi. To in dai har bature ma yana da dabarar da zai iya retrieving wannan abin ya dawo da shi, bature ma, to balle Allah subhanahu wata'ala mahaliccin halitta. To amma duka wannan, ɗan uwa, ina yawan faɗin wannan, kada ya ba mu'mini tsoro, kada ya ba mu'mini tsoro. Idan Allah subhanahu wata'ala ya so, in Allah ya so, to har mala'ikun da suke rubutawa sai ya mantar da su, sai ya mantar da su. Wannan abin da aka yi, sai Allah ya cire shi daga cikin zamani gaba ɗaya. An yi ka yi laifi kaza kaza, ka tuba, Allah ya karɓi tuba. In ya so sai a cire wannan abin daga zamani gaba ɗaya, har mala'ikan da ke rubutawa, tunda dai sai an mashi izini ma yake rubuta ko kamar yadda aka sani. To ba a yi izinin ba, to ba wai ba a yi izinin ya rubutan ba, bayan ba a yi izini ba kuma shi ma ya manta ma abin ya fita daga tarihin abin da ya taɓa faruwa. Saboda sai ka tashi a lahira, wannan baya cikin lokacin rayuwarka, wannan lokacin da aka yi wannan laifi. Allah ubangiji ya mana rahma. Amma ba haka ba, duk wanda za a yi wa tadqiqin hisabi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, to babu shakka sai an azabtar da shi, Allah ya kare. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, sai su shaida akan kawunan su, wa garratuhum hayatud dunya, wata rayuwar duniya. Qalu shahidna ala anfusina wa gharratuhum hayatud dunya, sai wa kansu shaida, kuma rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Ka san dan adam lokacin da yake wato aikata laifuffuka, idan ya kawar ya ɓoye, sai ya zaci cewa ya shiga cikin wasu sabgogi na rayuwa, sai ya ɗauka wannan abubuwan da ya aikata kaman ma sun ɓace kenan har abada, ko kaman bai aikata ba, alhali ya manta, ya manta bai sani ba. Allah subhanahu wataala na da wani littafi da ya manta komai da komai. Saboda haka ya shiga cikin rudin rayuwar duniya, in ya dawo lahira sai a buɗe masa duk abubuwan da ya aikata. Kamar yadda nake cewa, waya ɗin nan kaɗai ta ishi ɗan adam darasi a rayuwa. Da za ka buɗe abubuwan da ka yi a waya shekara 10, a dawo da shi, a buɗe wa duniya, to za ka yi mamakin abubuwan da kai ka ɓatar da su, kana zaton ka manta da su a waya fa, wanda kuma ba duka rayuwar ɗan adam ne ke cikin waya, amma abin da ke cikin waya kaɗai kana ganin kai ka manta ya wuce har abada, amma yana nan ka aikata, kuma Allah subhanahu wataala yana sanar da shi. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Na'am.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. Allah subhanahu wataala ya ce wannan duka ana yi ne saboda ku sani Allah subhanahu wa ta'ala bai kasance, Ubangijin bai kasance mai halakar da alƙaryu, wato din ana nufin mutanen cikin alƙaryu din, saboda zaluncin da suke aikatawa ba, alhali mutanensu suna cikin gafala. Wannan shine fassara da malamai suka fi fassara, ko da yake zai iya nufin kuma Allah subhanahu wata'ala ba mai zaluntan bayi ba ne, ba mai zaluntan bayi ba ne, ba zai halakar da bayi a cikin akan zalunci. Wato Allah duk zaluncin da bayi suke yi, Allah ba zai halakar da su ba idan bai aiko masu masu gargaɗi ba. Dalika Allah ya rabbuka muhlikal qura bi dhulmi. Allah bai kasance zai halakar da wata alƙarya saboda zalunci su, komin zaluncin nasu, matukan ba a aiko masu masu gargaɗi sun gargaɗe su ba, ba a aiko masu manzanni sun gargaɗe su, sun tsoratar da su, sun hana su, shine gafalan da ake nufi. Ba ana nufin ba tare da sun sani ba, wato mu'aluwa gafilun ba tare da an aiko musu mai gargaɗi ya gargaɗe su, ya hana su aikata mummunan abu ba. Wannan ne yasa malamai da dama suke tafiya akan cewa ko a zamaninmu waɗanda saƙon manzanci bai zo masu da kyau ba, to suna matsayin ahalul fatra ne, suna cikin waɗanda Allah subhanahu wataala bai kasance mai halakar da su akan zaluncin su ba. Matukan saƙon na annabi bai iso masu yanda ya kamata ya iso masu ba, kila ya zo masu a jirkice, kila ma bai iso masu ba gaba ɗaya, ko kamar yadda wasu malamai suke gani, a'a ya ma zo ɗin amma suna cikin ƙoƙarin bincike ne su gane gaskiya sai suka bar duniya. To duk irin waɗannan suna cikin waɗanda ake wa hukuncin ahlul fatra, wato ba su matsayin wanda sako ya zo musu. Na.
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. Allah subhanahu wataala ya ce kowanne daga cikinsu suna nan mataki-mataki akan abubuwan da suke, gwargwadon abin da suke aikatawa. Wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun, kuma ubangijinka ba mai gafala ba ne akan abin da suke aikatawa. Allah yana sane da abin da suke aikatawa. Wa likullin darajatun, a nan wasu malamai suka ce ana nufin dukkan waɗannan masu bijirewa Allah subhanahu wataala suna nan mataki-mataki, kuma a ranar tashin kiyama ma makomansu yana nan mataki-mataki. Kowa Allah subhanahu wata'ala zai azabtar da shi gwargwadon irin laifin da ya aikata a duniya. Allah ya kare. Ko kuma ya saka masa idan a matsayi ne, saboda mun faɗa cewa in aka ce darajatu to matsayi ne na ɗagawa zuwa sama, saɓanin darakat matsayi na sauka zuwa ƙasa. Saboda haka suka ce a'a, ana nufin da masu kyautatawa da masu munantawa kowa yana nan gwargwadon matsayinsa. Wal kullin darajatun mimma amilu, kowa gwargwadon abin da ya aikata, gwargwadon matsayin da Allah subhanahu wataala zai aje shi. Kuma wannan yana nuna mana cewa wato matsayi a lahira wajen Allah subhanahu wataala to da aikin ka ne a duniya yake maka hisabinsa. Wato me ka aikata a duniya, wane ne kai a duniya, kai kanka, to shine abin da zai tahdidin matsayinka a lahira. Shi kuma aiki a duniya abubuwa biyu ne, na faɗa a baya, abubuwa biyu ne suke tahdidinsu. Ɗaya a lahira shine a gaba, shine ikhlas, kayi dan Allah, me ka aikata, ya ka aikata, matukan Allah ka nufa da abin da ka aikata nan dan Allah, iya gaskiyanka kai Allah ka nufa. A gama ce maka kan bata kake, a gama ce maka batacce, a gama ce maka duk abin da za a ce, matukan tsakaninka da Allah, iya gaskiyanka kenan Allah ka nufa da wannan abin, to shi Allah abin da yake so. Kuma ranar tashin kiyama, wato wannan yana cikin duk da shi ɗan adam baya da wannan ma'aunin, Shi yasa ɗan adam yake auna ayyuka da kyan aiki. Da kyan aiki shine ma'aunin da Allah ya ba ɗan adam. Ma'aunin ɗan adam shine yaya dacewan aikin da abin da aka yi umarni da shi. Da wannan zai gane ga aikin da ya fi dacewa. Amma ma'aunin Allah subhanahu wata'ala, ya ƙarfin nufan Allah cikin wannan aikin. Ya ka nufi Allah cikin abin da ka aikata. Idan ka nufi Allah da gaske, dukanmu mun san hadisin mutumin da ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ya ce yanzu dan aljanna zai shigo muku ko? Amma aka samu shi ba wani mai kiyamun laili ba ne, shi ba mai wani yawan ibada ba ne, ba mai komai ba ne, amma zuciyar shi Allah ya nufa da gaske. Saboda haka matukan ka kyautata nufan Allah subhanahu wataala cikin abin da kake yi, ka cire gishin niyya, ka cire haɗa Allah subhanahu wataala da waninsa, ka cire ko da aikin ka bai dace da abin da aka yi umarni ba, to Allah subhanahu wata'ala zai karɓi wannan aikin naka, zai karɓe ka ranar tashin kiyama. Shi yasa kamar yadda muke yin faɗi, za ka ga mutane ranar tashin kiyama sun rayu suna tuhuman juna, wannan yana ce ma wannan kaza sunaye mabambanta munana, wannan ƙungiyan suna tuhuman wannan ƙungiyan, wannan ƙungiyan suna tuhuman wannan ƙungiyan, amma sai a je lahira wajen Allah duka Allah ya haɗa su cikin aljanna tare. Saboda mene? Saboda ma'aunin Allah ba zahirin ayyuka ne aka aikata ba ne. Ma'aunin Allah ya aka nufi Allah cikin abin da aka aikata. Shi kuma bawa tun da baya da wannan ma'aunin ba zai iya auna aiki da ya aka nufi Allah ba, sai Allah ya bar mashi ma'aunin ya aka dace da zahirin umarni. To kowa yana da matsayinsa gwargwadon abin da ya aikata a cikin ikhlasin shi da dacewan shi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma Allah subhanahu wataala ba mai gafala ba ne akan abin da suka aikata. Watan Allah subhanahu wataala yana ganin abin da suke aikatawa kuma zai saka wa kowa a cikin abin da yake aikatawa.
وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
Wa rabbukal ghafur ghaniyyu dhur rahma in yasha yudhhibkum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ubangijinka shine wadatacce, wadatacce, kuma ma'abucin jin kai. In ya so sai ya tafiyar da ku, kuma ya gadar wa wasunku abin da ya so, ya gadar masu da ƙasa kenan, kamar yadda ya gadar da wanda ya so wa ƙasan bayan ku, kamar yadda ya tashe ku daga wasu wanda da suke da ƙasan aka tafiyar da su aka kawo ku, shi ma Allah in ya so sai ya tafiyar da ku gaba ɗaya, ya tashi wasu ya gadar musu da ƙasa. Allah ya ce wa rabbukal ganiyyu dhur rahmati, bai ce wa rabbukal ganiyyur rahim ba, ko sai ya ce al-ganiyyu, sai ya ce dhur rahma. Malamai suka ce abin da ya sa shi gina wadatuwan Allah sifa ce zatiya da a nan wajen kuma ba ta da alaƙa da bawan, balma tana kora bawan ne. Wai kada ka ɗauka dan an ce zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi dhulmin wa ahliha ghafilun, kar ka ɗauka wai Allah na buƙatuwa zuwa ga aikin naka ne. Allah ya wadatu da aikin kowa da kowa, ya wadatu da wadatuwansa zati subhanahu wa ta'ala. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kira kansa al-ghaniyyu a nan wajen, subhanahu wa ta'ala. Wannan gashi dai kalmomi ne na jamala, amma suna kunshe da ma'anona masu ban. Kuna da wata minna da a dalilin wannan sai Allah ya yi maku kaza. Allah ya wadatu daga kowa da komai.
Subhanahu wa ta'ala ya wadatu daga kowa da komai, kowa da komai fakiri ne zuwa ga Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah
والله هو الغني الحميد.
Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah ya wadatu daga kowa da kowa. To amma sai ya ce dhur rahmati, saboda ita rahama ita ce take shafan halitta, ko take shafan halitta, sai ce maka ma'abucin wannan rahmar da ya saka a cikin bayi, to shine ma'abucinta kuma subhanahu wataala. Rahamarsa tana shafan bayinsa idan ya so, wanda yake da idan Allah subhanahu wataala ya so ku ɗinnan gaba ɗaya sai ya tafiyar da ku. Wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha, ya kawo wasu saboda ya wadatu daga ku, baya buƙatuwa zuwa ga ku, baya buƙatuwa zuwa ga ibadanku, ballantana kuma bijirewanku. Kaman yanda ya tada ku daga zuri'an wasu mutane. Wato nan dai Allah subhanahu wataala na tuna mana ne cewa kada mu ruɗu da ƙarfinmu. Ba wai ana magana da mutane ne kaɗai ba, ana magana har da civilizations. Yanda kuke ganin ku yanzu kaman ko kuke juya duniya, da fa wasu ne ba ku ba. Kama an sha'akum min dhurriyyati qaumin akharin, da wasu mutane ne suke da wannan. To amma da yasa aka ce kama an sha'akum min dhurriyyati? Dama ai dole Allah zai tafiyar da ku ya tada wasu, ko dama dole za a tafi a tada wasu daga cikin ku. Menene bambanci? Bambancin kaman ana nuna mana yanda duniya duk wanda ya zo yake amfana da wani abu daga wanda ya gabata. Daula kaza za ta tashi a matsayin yanzu ita tafi kowa ilimi, ita tafi kowa ci gaba, ita take da kaza, take da kaza, to amma kuma ta danna duk sauran dauloli, yanzu ba irinta. To amma in ka ce ina ainihin gudunmuwanta cikin ci gabanta, menene ainihin abin da ita ce ta ba da gudunmuwa, ba daga wajen wasu ta ɗauko shi ba, to ba yanda za a iya wuce 1/4. Ba yanda za a iya wuce 1/4 na ci gabanta ɗin, wato 3/4. Komin ci gaban da daula za ta yi, 3/4n technology ɗinta da ci gabanta, duk abin da take da shi samo shi ta yi daga wajen wasu, wasu ne ta amfana. To ma an ce 3/4, an faɗi da kaɗan gaskiya, a hakika da wahala ma ta iya ƙara fiye da 1/10. To amma da 1/10 nan ne take tinƙawo, tana ganin kamar ita ce ta sana'anta kanta ko ta mai da kanta abin da ta kasance. To ai daga zuriyati qaumin akharin, ai daga ƙoƙarin wasu ne kuma aka tashi naku. Saboda haka tunda haka ne, Allah mai iko ne kuma ya ɗauke daga wajen ku ya ba wasu. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana gargaɗi ne da masu gaffasa da masu takama cewa Allah subhanahu wataala mai iko ne ya ɗauki abin da ake gani na ni'ima tare da waɗanda ake suke tare da shi, ya canza mashi waje. Inna ma tu'aduna.
إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
Innama tu'aduna la'atin wa ma antum bimu'jizin. Allah subhanahu wataala ya ce lallai abin da ake muku alkawari, sawa'un na caccanzawan daula, cewan a da a hannun su wane suke, yanzu ya fita daga hannunsu ya koma hannun su wane. Saboda aka ce tu'aduna, tu'aduna nan masanan larabci za su gane abin da nake faɗi. Kalman guda biyu ne, guda biyu ne: alwa'adu wal wa'idu, alwa'adu wal wa'idu. Tu'aduna zai iya ɗaukan abin da ake maku alkawari na wa'adu, zai kuma iya ɗaukan abin da ake maku alkawari na wa'idu.
Watan wa'adu shine alkawari na abin da zai zo gare ku, abin da rai yake so. Wa'id shine abin da zai zo gare ku wanda rai baya so. To amma shi kalman tu'aduna zai ɗauki duka biyu, zai iya nufin abin da ake maku alkawari wanda yake faruwa a al'adance, zai iya ɗaukan abin da ake maku alkawari na azaban Allah ranar tashin kiyama. Ina fatan mun fahimta. To sai Allah subhanahu wataala ya amfani da kalmar, bai ce inna ma a'idukum, dan da an ce a'idukum ya nuna alkawari ne na abubuwan da za su faru a nan duniya. Sai ce tu aduna dan ya ɗauki duka biyu. Da haka abin da ake muku alkawari na caccanzawan watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, na caccanzawan civilization da ci gaba da ɗaukaka a duniya, da yana hannun su wane, kuma ko a yanzu a rayuwa ma ga yanan muna ganin shi ko da su wane suke da suke faɗi a ji, yanzu kuma sai su dawo su wane kuma da da ba kowan kowa ba, sun kuma su Allah ya ɗaga ya mai da waɗancan su wane masu faɗi a ji da sun koma ƙasa. To inna ma tu'aduna la'atin, wannan jujjuyawan in ya sha yudhikum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha ɗin nan, to yana nan zai ci gaba da faru. Inna ma tu'aduna la'at wa ma antum bimu'jizin, kuma ba za ku taɓa iya tserewa abin da Allah ya kaddara muku ba. Abin da Allah ya kaddara nan, lokacin da ya kaddara daular ku za ta rushe sai ta rushe. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya kaddara abu kaza zai faru da kai a matsayinka na fard, sai ya faru da kai. Lokacin da ya kaddara zai faru da ku a matsayin ku na al'umma, sai ya faru da ku. Wa ma antum bi mu'jizi, wato ba za ku iya tserewa daga abin da Allah subhanahu wataala ya yanke ya kaddara muku ba. Za mu hakura haka nan saboda kwanakin sun fara zuwa ƙarshe, mu riƙa amsa mafi yawan tambayoyin da muke da su a hannu. Allah ya taimake mu. Wannan ya ce don Allah a yi kira ga mutane da su yi rijistan zaɓe kuma su fito su yi zaɓen, domin a nan ne ‘yancin su yake. Lallai gaskiya ne, ya kamata lallai a yi ƙoƙari a yi rijistan zaɓe sosai da sosai a matsayin mu na al'umma. Ya kamata kuma a fito kwanmu da kwarkwatan mu yi zaɓe. Amma cewa domin a nan ne ‘yancin su yake, ni ban yadda ba. Ni ban yadda ba. Wannan dai farkon jumlar na yadda shi. Amma ƙarshen ban yadda ba. Na sha faɗi kuma. Ba wai ina karya gwiwan mutane su yi zaɓe ba ne, amma ina faɗin abin da na yi imani da shi. Irina a ƙasa irin Najeriya, an cire mana jin cewan zaɓe na da wani tasiri ƙwarai cikin makomanmu. Yana da tasiri, amma an cire mana jin ƙarfin tasirin cikin makomanmu, saboda in ma ka zaɓe shi a party A ne, saboda ba ka san 'yan party B, yau gobe zai je ya haɗe da 'yan party B ɗin, zai koma cikinsu. Idan wai kana nufin ka zaɓi ɗan ɓangaren ka ne, ɗan ɓangaren ka ne, ɗan ɓarayinka, idan ba ka da ahaliya, me ahaliya? Ba ka da cancanta na amfana, baka kuma san yadda za ka bi abin da ya kamata ka amfana da shi ba, kana ji kana gani ɗan ɗaya ɓangaren zai ci gaba da more moron siyasa, kai a barka da cewa naka ne a kujera. Idan addini ne kake tunani wai addininka, kana ji kana gani ɗan wani addinin daban zai fi ka amfana idan ya fi ka sanin ya ake amfana. Saboda haka ni abin da na yi imani da shi, siyasa tana da tasiri, tana da muhimmanci a cikin al'umma, tana ba da gudunmuwa wajen tahdidin makomar al'umma. Amma fa duk yanda za ka yi, idan ka aje rariya ana ruwan sama, ko kuma a wajen famfo ana ɗiban ruwa, in ka aje rariya, don Allah ya da rariya za ka zo ka ɗauka. Duk daɗewan da abin ɗiban ruwanka, rariyarka ta yi, mun san rariya ne ko? Wacce ƙasanta yake huje ko? Duk daɗewan da ya yi ruwan na zuba a cikinsa, in Allah ya yarda in an gama rariya za ka ɗauka ba ruwa ba.
Rariya za ka ɗauka. Wanda ya aje kofi kuwa, kofi ba bucket ba, idan babu huji, babu leakages, to in Allah da zai zo ya ɗauki kofinsa cike da ruwa. Saboda haka gaskiyan magana, mu koma cikin al'ummanmu, mu ƙara wasu shekara 40 ɗin muna inda muke. Sai dai a zo zaɓe mu riƙa kallon wane da wane muna cewa mutanen kirki ne, su shiga su fita kamar yadda suka shiga, ba abin da suka yi mana. Ko kuma a waɗanda ya kamata su haɗa kansu su taimaki al'umma su shiga su ta faɗa da junansu. Saboda gaskiya abin da al'umman Arewa take buƙata, yawancin an ce al'umman Arewa ana nufin Musulmai, ana nufin wannan nahiyar namu, ana nufin duka dai waɗannan kalmomin. To abin da muke buƙata gaskiya, babu kaman mutanenmu su koma communities ɗinsu, su taimaki al'ummansu, su taimaki al'ummansu ta hanyar tsara communities ɗinsu, ta hanyar samar da hanyoyin rayuwa. Na taso a garin Zaria, a Kusfa a cikin Zaria, wuraren shekara late 80s. Duk yaron da ya kai shekara 10, 10, 10 zuwa sama a unguwar Kusfa gaba ɗayanta, wanda unguwanni ne suka haɗu suka haɗa Kusfa, zuwa sama, to zan iya cewa 85 cikin 100 suna sana'a. 85 cikin 100 suna sana'a. Shekara 10 kacal fa. Suna sana'a. Zai je makaranta ya dawo, zai zauna yana ɗinki. Akwai ɗinki irin huluna da ake yi, ana yi, masu ɗinkin surfani suna yi, masu kaza, ana ayyuka da yamma za a kwashi kaya buhu buhu a kai kasuwa a wuce da su Kano. Bayan nan aka zo da wasu nau'o'in sana'o'in. Kowane yaro, kowanne fa, 85 cikin 100 yara suna da abin da suke yi na sana'a. Wasu za su kwana a zaune. Babban illa a lokacin shan ƙwayar rashin bacci dan a yi aiki shine illan yara. Ba yanzu irin wannan ƙwayan da ake sha na iskanci da batsala, shi ma ba wai abin so ba ne, amma wai ina so in gaya mana lokacin ana shan ƙwaya don a ƙara ƙarfin aiki ne. Saboda rashin policies, saboda rashin yin abin da ya kamata, muka bar 'yan China suka zo suka ɗauki hulunan namu suka dudduba suka ga ya ake yi, suka ɗauki rigunan namu suka dudduba. Idan mu muna yin guda 100 a naira 100 100 a sati, sai suka je suka kawo mana guda 10,000 a naira 20 20 a kwana ɗaya. Muna ji muna gani wannan kasuwan ta karye dole. Akwai anguwannin da zaka ga komin kankantan yaro anguwan dukawa ne, masu sana'an takalma da sauransu. Duk yaro yana wannan sana'a, ko mabuga ne, ko menene sana'o'i, ko marina ne, sana'o'i mabambanta. To mu zamanantar da wannan sana'o'i, mu koma unguwanninmu, mu koma garuruwanmu, mu samar wa al'umma da aikin yi. Wannan shine foundation ɗin komai da komai, komai da komai. Shine foundation ɗin addinin mu ya kyau, shine foundation ɗin tattalin arzikin mu ya kyau, shine foundation ɗin zaman lafiyan ma a same shi a cikin ƙasa. Wannan abin kuma matukan ba mu same shi ba, za mu bar yara cikin batsala, suna yawon banza daga wannan kwararon zuwa wancan kwararon. To abin da zai ƙare, za mu ƙare shi ne cikin abin da yanzu muke nadaman faruwarsa. Saboda gaskiya al'umma kawai mu koma mu yi wa kanmu maganin matsalolinmu. Lokacin zaɓe mu je mu zaɓe, Allah ya bada sa'a ko yaya, inda baƙi kirin da baƙi baki, ka yi zaɓi baki baki, ka zaɓi baki baki, ka sauke wajibinka lokacin zaɓe. Amma dai mu koma mu nemi solution ɗin matsalolinmu, wanda kuma za mu iya, muna da wannan magani. Inda a garuruwanmu muna da masana'antu da suke ɗaukan dubban mutane.
To kar mu manta ba, duk mutum ɗaya in aka ɗauke shi, to abincin mutum biyar ne ko 10. Ba wai kawai iyalinsa ba, har da mai ƙosan da zai sai ƙosai a wajenta, da mai masan da zai sai masa, da telan da zai baiwa ɗinki, abubuwa da yawa ne an mashaƙa iktisadi. To ni na fi ganin solution ta wannan fuska. Mu tare yaranmu masu tasowa, mu tare, ba wai sai 'ya'yanmu ba. Akwai wata mubadara da wasu suke yi, kuma mubadara ce mai sauƙi. Ka sami gidaje, kowane yaro, kowane gida a ɗauki yaro ɗaya a bashi ilimi mai kyau, yaro ɗaya. Amfanin yaro ɗaya ya zama mutum a cikin family. Inda Allah zai raya ka bayan shekara 30 ka zo ka ga family, za ka yi mamakin adadin wanda suka zama mutane. Wasu kai tsaye saboda taimakonsa, wasu kuma saboda gasa da shi. Mu ɗauki yaro ɗaya a kowane family, mu mai da shi mutum. To in muka yi wannan, idan muka yi wannan, kar mu riƙa ganin abubuwan nan kaman wani abu mara yiwuwa a hankalci. Abubuwa ne da a aikace wasu sun aikata. Muna zaune a sashen arewacin Najeriya nan a jihohinmu, musulmai da waɗanda da abokan zamanmu, ƴan uwanmu waɗanda ba musulmi ba. In ka kalli rayuwansu, ka kalli rayuwanmu, za ka ga bambanci. Za ka ga bambanci. To ka bincika mana ta ina aka sami wannan bambancin, me yasa wannan bambancin? Jami'ar Ahmadu Bello a garinmu take ta Zaria. Ni ɗan Zaria ne, na san jami'a, na san lokacin da mafi yawan ɗan arewa waɗanda suke jami'a, 80% masu riƙe da mukamai duk musulmai ne mafi yawa, 'yan arewa, banda sauran waɗanda ba 'yan arewa ba. Amma duk wani masinja, duk wani typist, duk wani ƙaramin ma'aikaci, clerk, 90 ko 80 ko fiye da 80% ba musulmi ba ne. To zan iya ce maka 80% waɗannan ƙananan ma'aikatan, 80%nsu waɗanda ba musulmai ba, yanzu ‘ya'yansu su ne professors, su ne shugabanni a cikin jami'an da sauran jami'o'i, ‘ya'yansu. Zan kuma iya cewa, ba wai na ƙirga ba ne, ragowar 20% musulmin wanda su suke wannan ƙananan ayyukan, ‘ya'yansu suna nan wanda suka yi sa'a suna irin abin da babansu ya yi. Idan shara babansu ya yi shekara 40, to wanda ya sa'a uban ya sa wa ɗansa shara. In driver ne, wanda ya sa'a ya sama wa ɗansa driving. Amma waɗancan 80% ‘ya'yansu sun zama doctors da professors. Da yawa su kansu ma sun ɗaga sun zama abin da suka zama. To, wata rana wani yana faɗa mu, ya ce yana da abokin aiki, mutumin Southern Zaria, su sun fi so a ce Southern Kaduna, to a ce Southern Kaduna. Sai ya zo Zaria aiki, yana karantarwa a wata secondary school da ba ta da nisa ƙwarai, kamar kilomita 2-3 zuwa jami'a ta Ahmadu Bello ta Kongo, precisely Alhuda Huda College Zaria. Yana da ɗan gidansa a cikin jami'a, yana karantarwa a makaranta a cikin secondary yana karantarwa. Ana nan sai aka bashi principal, aka yi mashi promotion, aka bashi principal, amma zai koma Kaciya ya je ya zama principal. Ya ce baya so, ya je roƙi zonal director, ya ce da Allah a bar shi a nan class teacher. Ce me kake nufi? Ga ci gaba can, kana da gona hekta kaza duk ƙarƙashin makaranta, za ka yi noma, ka koma kusa da yan uwanka. Ya ce kaga gidan nan da nake da na samu a Alhuda Huda, ɗakin BQ ɗin gidan, yaran da suka bi ta ɗakin suka zama graduates yanzu, Allah kaɗai ya san adadinsu, yaran garin waɗanda nake ɗaukowa su zo ɗan abin da nake ci su ci su taka su je makaranta su karatu suka zama graduates. Ya ce Allah kaɗai ya san adadinsu. Wannan ɗakin graduates ɗin da ya produce. Ya ce saboda haka yanzu in na tashi na koma, waɗannan yaran ne masu asaran wannan damar. Ba za su iya zuwa ba inda za su zauna. To gaskiyan magana, a haka al'umma take ci gaba. Kuma a haka kaɗai, ba wata hanya banda wannan hanyar kaɗai.
Amma hayaniyan zaɓe, a zaɓa, a zaɓa, to a zaɓa, Allah ya sanya alkhairi. Amma ni dai ina ganin mu koma a matsayinmu na al'umma mu yi wajibinmu, mu koma mu taimaki unguwanninmu, mu taimaki garuruwanmu da ɗan ƙaramin daman da Allah ya bamu. Da ɗan ƙaramin daman da Allah ya bamu. Za mu canza abu da yawa. Za mu canza abu da yawa. Allah Ubangiji ya taimake mu. Wani ya ce ina neman sanin wajibcin karanta Fatiha a cikin sallah ko a cikin karatu. Ba wajibi ba ne, matsalan saɓani cewa idan aka bar Fatiha, basmala a Fatiha kamar an bar aya ne. A'a. Matsalan saɓani ne, matsalan saɓani ne. Malaman Malikiya suna ganin ba sashen Fatiha ba, wasu suna ganin sashen Fatiha ne. Akwai saɓani mai yawa a ciki. Da haka dai matsalan saɓani ne, wanda ya bai yin ba, ba wani laifi a ciki. Wanda kuma ya yin, wai wani malami, shi ba Malike ne. To, ka san Malikawa kuma ba su karanta bismillah. Sai ya zo wani masallaci a Misra. Misra yawancin su ‘yan Shafi'iya ne. To da ya zo sai mutanen masallaci suka ba shi dama ya limanci. Da ya shiga sai ya karanta, sai ya sallah, sai ya karanta bismillah. To almajiran Malikawa da ke masallacin yana idar sallah sai suka zo shi, sai ce na gane, na san dalilin zuwa. Ya ce ai dai mutane ne guda biyu. Ɗaya ya ce dole ne abu kaza, in ba a yi ba, kaman ka ce dai sallar ba ta yi ba, abin bai cika ba. Ɗaya kuma ya ce ba dole ba ne, amma in an yi ta yi. Ban san ko an gane ba. Ba dole ba ne wannan abin, ba shi ma a cikin sallah, amma in an yi bai ce ba ta yi ba. Ya ce to sai na haɗu da duka biyun a wajen da duk sun yarda, shi ne in yi ɗin, tunda in na yin na zo ma wanda ya ce dole ne da abin da yake so, wanda ya ce ba dole ba ne amma in an yi bai ce ba ta yi ba, saboda haka duka na yi masu abin da suke so. Wannan ya ce menene hukuncin shafa socks? To wasu sun yi kiyasin socks a khuffi. Saboda haka suna ganin, wasu na ganin ba ma kiyasi ba ne, wasu na ganin a'a, sunan ma ya shafe shi. Wasu kuma suna ganin a'a, akan kiyasi ne za a yi kiyasin shi, saboda haka za a iya shafa socks kamar yadda za a shafa khuffi. Ba su ɗauki sharuɗan da malamai suka aje na ya zama ƙasan shi fata ne, ya zama za a iya tafiya a tattaka da shi shi kaɗai, babu hurƙa da ruwa ke ketawa ciki da sauransu ba, ya rufe idon sawu, ba su ɗauki waɗannan sharuɗan ba. To don haka, ko da sun ɗauki sharuɗan rufe idon sawu, amma dai ba su ɗauki sauran sharuɗan ba, don haka sun tafi akan cewa za a iya shafa. Wasu kuma suna ganin ba za a shafa. Wannan yana neman addu'a ne, insha Allah. Wannan yana neman wani ba shi dama. Ni ƙofa na a buɗe ne a yau. Mutane sai su riƙa cewa a ba su dama su zo wajena. Ni ƙofa na a buɗe ne, ba ni da mai gadi. Saboda haka mutum ya zo wajena zai gani. Wannan ya ce me hukuncin masu sallah a cikin masallaci ba sa shiga sahu? Haramun ne. Haramun ne, ba dalili. A wajen wasu malamai ma sallan ba ta yi ba. A wajen wasu malamai ma sallan ba ta yi ba. La salata li munfaridin khalfa as-saff. Idan ya zama da gangar ne kawai ya ware yake shiga cikin sahun mutane. So bai halatta ba, haramun ne, qaulan wahida. Ko ka ce makruhi ne, wajen wasu haramun. Wannan ya ce ana neman addu'a ga mutanen ƙaramar hukumar Alkaleri a Bauchi saboda harin 'yan bandits da suka kai musu. Allah Ubangiji ya lattafa. Allah ya ɗauke wannan jarabawa a dukkan inda yake a cikin Najeriya. Da wannan mantikan Bauchi, Gombe, wannan area suna cikin wuraren da muke alfahari da su cewa sun aminta daga wannan fitina, daga wannan bala'i. To amma da yake abu ne wanda akwai wasu ɓoyayyun hannu da suke daso su, suke dasawa. To sun ga nan ɗin ma suna cikin aminci, to yanzu nan ɗin ma. Amma kuma duk da wannan gaba ɗaya, idan muka shirya kanmu muka yi wajibinmu, to Allah zai haffafa mana irin waɗannan abubuwa. So mu tashi mu yi wajibinmu, mu yi addu'a, kuma a matsayinmu na al'umma mu yi wajibinmu.
Mu yi murabatan da zai hana shigowar irin waɗannan garuruwanmu, mu sami tsarin da za mu kula da kanmu, mu kula da garuruwanmu da sauran waɗannan abubuwan da in Allah ya da Allah subhanahu wataala. Shi kanshi irin zaman unguwan wane, unguwan wane, wane ya ware shi kaɗai da 'ya'yan shi ya je ya ɗan yi gida da ɗan abu, wannan zamanin ya wuce yanzu. Wannan zamanin ya wuce. Dole yanzu in za ka yi gida, ka yi gida cikin jama'a, cikin gari. Ku ƙarfafa manyan garuruwanmu. Maganar mutum ya ɗan ware ya je daji ya yi gida shi kaɗai ko shi da ƴaƴansa, a yanzu dai ba arewacin Najeriya yau ba, domin ba mu da tsarin tsaron da zai iya gadin dukkan waɗannan sassan. Allah ya taimake mu. Wannan ma addu'a yake fata, insha Allah, kuma muna fatan nashi, muna barin nashi. Wannan yana kira wai ai kira da matasa akan illan aikata alfasha a cikin watan Ramadan, a cikin kowace wata. Alfasha a kowane wata ma abu mai illa ne, haramun ne, abin gudu ne, ma'aji ne, kuma yana cikin abubuwan da suke jawo fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ba maganar watan Ramadan ba ne, in ya kai kuma a watan Ramadan munin kasancan ya ƙara yawa, kuma alaman cewan wannan barin abincin da yake da rana yunwa kawai yake sha ne. Ko in dai har qaulul zur, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce man lam yada qaulaz zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. To balle ko mutum ya je yana fadawa manya-manyan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Menene hukuncin rage ko kari a cikin sallar nafila? Shin za a yi sujada? Ya danganta da me aka rage ko aka ƙara. Galiban dai kawai za a ce za a yi galiban, to amma kuma akwai abubuwan da in su ne ba lallai ne ya zama za a sai an yi sujada ba. Kamar misali yanzu mutum ya manta karatun sura a sallar nafila. Ai dama sallar nafila ba wanda ya ce dole sai an yi karatun sura, saboda haka ba sai ya yi a sujada ba. Idan namiji ya aure kuma tafiyar umra ta tashi, da amarya za a fara ko da uwar gida? Alhali uwar gida ta sha zuwa kafin amarya ta aure ta. Shawara za su sai ya shawara shi da iyalin shi. Ga alama yana son ya tafi da amarya ne, ka ji wai yana faɗin wai uwar gida ta sha zuwa. Yana son ya tafi da amarya ne. To amma dai sai su shawara shi da iyalin nasa. Ba laifi, ba laifi ma ya musu ƙuri'a ma. Amma dai mafi kyau a yi shawara, to yanzu bari a je da wance, in an dawo zuwa na gaba kuma a je da wance. Da zai dinga ɗaukan guda ɗaya ma yana tafiya da ita ba wai laifi ba ne. Ba wai ya saba wa Allah ba ne. Ba wai ya saba wa Allah ba ne. Idan ya zama ɗayan tana da kila wani uzuri da zai sa ba zai iya tafiya da ita. Ko kila ɗayar tana da ‘ya'ya da yawa, in an tafiya da ita yanayin kulanta da yara za a sami matsala, ko a'a tana da wani aiki da take yi a garin ko makamancin wannan. To amma dai mafi kyau dan a zauna lafiya sai ya shawara da su, sai a zaɓi da wacce ya kamata a tafi. Wannan ya ce idan ka ba wa mai aiki kuɗi ya sayo kaya sai ya kashe kuɗin, za ka iya ba shi zakka bayan ya ci amana ya cinye kuɗi? Ai ba a ce zakka sai mutanen kirki masu gaskiya ake ba. Za ka ba shi, amma kuma za ka iya idan kana so ya biya ka kuɗin ka ce to yaya cikin kuɗin zakkan nan zan baka zakka amma za ka biya ni kuɗina da nake bin ka bashi da ka cinye mun. Shi ma ba laifi ba. Wanda ya ce abokinsa ne yana shan magani da yake fita daga hayyacinsa, magani ko ƙwaya? Idan magani ne to ai magani ne, sai dai a je wajen likita ya bada wani maganin daban. Idan kuma ƙwaya ne wanda yake haramtacce ana sha dan a fita daga hayyacin ne, wannan shi ma hukuncinsa sananne ne, Allah ya kare. Wannan ya ce mata suna yin karatun sallah a cikin kowace sallah na farilla da nafila a bayyane ko a asirce? A'a, karatun mata a asirce ne. Karatun mata a asirce ne. Sai dai sallolin da ake bayyanawa a babu laifi idan tana cikin muharramanta ne. Idan tana cikin muharramanta ko mata ɗan uwanta, to in ta buɗe muryanta yadda za su ji ba laifi ba. Amma in tana wajen da za a jiyar da wani ajnabi, to bai halatta.
Ta yi sallanta ta asirta muryanta, babu laifi a sallah jahariya ta yi karatun da za ta iya jiyar da kanta, ko kuma inda mutum zai zo kusa da ita ya kasa kunni zai ji abin da take cewa, saɓanin sirriya babu laifi wannan. Wannan dai shine matsayin malaman Malikiya da jamhurin malaman Musulunci. Wannan ya ce da Allah ya kira ga mutane masu yin alola a gaban masallaci. Gaskiya ne, wato ya kamata su riƙa zuwa wajen da ya dace aka ware don yin alola su yi alola. Sannan ya ce kuma ya kamata a daina wanke mota.